أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da kasancewa tare da mu cikin wannan tasha mai albarka. To alhamdulillahi, kamar yadda yake kasancewa, daga cikin abubuwan da muke kawowa wannan tasha mai albarka, akwai wata mallaka da muka ƙara zaƙulowa sakamakon cewa mafi yawancin mutane matsalolinsu gaskiya ba sa wuce mallaka. Mafi yawanci mutane an fi samun matsaloli akan al'amarin da ya shafi soyayya ko kuma auratayya. Da yawa za ka ga ka amince wa mace, ka amince mata, ka ƙyale kowa, ka miƙa hankalinka gare ta, kuma sai ta zo ta juya maka baya. Ko kuma ya kasance mace ce kin rabu da kowa, kin daina kula kowa a kan shi, kin tsaya kin miƙa wuya, shi kuma sai ya je ta wasa. To shi yasa muke zaƙulo muku wato mallakoki kala kala. In baka iya wancan ba kai wancan, in baka yi wancan ba kai wancan. Domin kowa akwai yanayin jininsa. Kamar asibiti ne, mutum idan ya je za ka ga wannan sai an checking ɗin cutarka a ga menene yake damunka. Ba wai da mutum ya ji ciwon kai yana damunsa ya je ya sha wani abu daban ba. To dole sai an gane me yake damunka sannan sai a baka maganin cutarka. To haka wannan yake. Wani idan yayi wancan shine zai masa, wani idan yayi wancan sirrin zai masa. Kowanne da irin yanayin taurarinsa da kuma yanayin wato burjinsa. To shi yasa muke kawo muku su ga sunan kala kala. Yauwa, in ma kuma gaba ɗaya ka ga ba za ka iya kowanne ba, za ka iya yin magana ko za ki iya yin magana, sai mu ga menene ya kamata kuma wanne abu ne ya kamata a yi domin dai a samu biyan buƙata. Insha Allahu ta'ala. Yadda ake wannan sirri, kamar yadda kuka ga wannan hatimi, rubuta shi ake yi a jikin farar takarda. Idan an rubuta shi, wannan tsakiya da aka buɗe ba sa komai ba, za ku sa sunan wanda ake so. In mace ce ake so za a sa sunanta, in namiji ne ake so za a sa sunan shi. Idan an sa sunan nan, shikenan za a samu ainihin galibul fu'adi da kuma turaren hubbul kairi. Yauwa, za a haɗe su sai a zuba a tsakiya. A kan wannan sunan sai a zuba waɗannan abubuwa a kai turarukan. Idan an zuba shi kenan sai a naɗa laya, dama 'yar kaɗan ake yi. Yauwa, in aka naɗe shi kenan sai a ajiye ta waje ɗaya. Daga nan sai a samu ainihin carbi. Carbi ake samu mai dubu. In ka samu carbi mai dubu, shikenan sai ka ɗauki wannan layar sai ka ɗaura ta a kan ladanin carbin. In aka ɗaura ta a kan ladanin carbi, shikenan sai a zo a kama wuridin la jarama annama tad'unani wane, sai a faɗi sunan shi kenan. In mace ce za a mallaka sai a faɗi sunanta. La jarama annama tad'unani wance, ko kuma la jarama annama tad'unani wane. To haka za a yi wannan wuridi da wannan carbi, wato za a yi sa ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000. Amma kafin a fara aikin ana so a yi nafila a Fatiha da sura ma tayassara. Bayan an idar sai a istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100, sai a fara aikin. Babu adadin kwanaki, amma ana so dai aƙalla a ce an yi kwana 9, a gama shi cikin kwana 9. To insha Allahu da an gama wannan kwana taran sai a samu abin yanka mai kyau a yanka. Ana so a samu mai kyau. Wato dai in son samu ne a samu babban abin yanka kenan. In kuma baka da dama sai kai abin da ya samu. Yauwa, to in dai aka yi wannan sirrin, insha Allahu mutum in mace ce kuka za ta riƙa in bata ganka ba. In bata ji muryarka ba kuka za ta riƙa yi. In namiji ne rikicewa zai rasa ma kamar zai hauka. Akwai wani hatimi wanda shi kuma ake rubuta ake sha, shi ne mahaɗi ne na wannan. Idan ana so abun yayi ƙarfi sosai, ya zama ya ƙarfafa.
Amma gaskiya ban ba da shawarar mutum ya haɗa da na rubutun ba. Saboda shi in aka yi haka gaskiya mutane da yawa suna shiga yanayi na damuwa. Sai dai idan ya kasance ta yi maka wulaƙanci ko ta wulaƙanta ka, to sai ka haɗa da shi. Ko kuma ya wulaƙanta ki, ya nuna miki baki isa ba, to sai ki haɗa da shi. Amma muna ba ku shawarar ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya dan ya cutar da wani, Allah zai saka masa. Mu dai ban bayar dan wani ya cutar da wani ko wata ta cutar da wani ba. Mun bayar ne domin a samu daidaituwar al'umma, a samu a zauna lafiya, a yi aure kuma ya tafi yadda ake so. Shi ma wannan hatimin bari mu kawo shi insha Allahu ta'ala. To kamar yadda ku gan shi, shi rubuta shi ake a jikin allo ƙafa uku. Idan an rubuta za a sa sunan wanda ake so a tsakiya. Bayan an sa, wato za a wanke rubutun ne. Idan an wanke sai a zuba madarar hubbul kairi da kuma nonon kurciya da farar biya rana. Dama in an same su gaba ɗaya, wato ainihin dake su ake yi. In aka dake su, tunda shi wannan farar biya rana wato kamar ciyawa da take dukansu ma dai da nonon kurciya ɗin nan, wannan madarar hubbul kairi shine nan ake sai da shi. Kamar mu a nan Najeriya in mutum ya je Kurmi to zai samu wannan insha Allahu. To idan aka haɗe su sai a zuba, riƙa zubawa a cikin wannan rubutun. Ana sha tsawon kwanakin da za a gama wannan ainihin wuridi. To insha Allahu kafin ka gama za ka ga yadda za ta rikice, ta haukace, ta ɗumauce a kanka. Ba kwanciyar hankali. Haka idan namiji kika yi wa, za ki ga yadda zai haukace, ya rikice, ya rasa ma me zai yi. Kai wannan a dai ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah kar wani ya cutar da wani, in kuma ya cutar tsakaninsa da Allah ne. Mu dai ban bayar domin wani ya cutar da wani ba. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Masha Allah.